Muna ƙarfafa gwiwar juna a cikin Allah, a cikin Annabi Muhammadu. Kullum muna faɗakarwa a yawaita ibada. Ɗan adam bai san inda zai mutu ba. Ɗan adam bai san lokacin da zai mutu ba. Ɗan adam bai san yadda zai mutu ba. Ko ɗayan uku na an taɓa jin wanda ya san su? Ko da akwai su, to Allah ya ɓoye su. Kuma da ni da kai ko da ku kila ba mu gan su ba. Ka san a ce wannan ya san da zai mutu, wannan ya san lokacin da zai mutu, ya san inda zai mutu, ya kuma san yadda zai mutu. A shi Ibrahim radiyallahu ta'ala da ya zo ranar Asabar zai yi wafati, ƙarfe 9 na safe ya sha ko ya sha a kaya, sai ce a kira Hassan Sise ya zo ya mashi tajdidi. Hassan zai mutu, ba bai ce mishi zai mutu ba. Sai ce tajdidi mai ne kuma mun yi wazifa lafiya nan, kana ganin asibiti ana lazimi, ana wazifa, ana komi, to tajdidi me za a yi? Mutane sai su je ɗariƙa sun ce tajdidi, wai kamar da ɗariƙar ka sabuwa. Shi musulmi Allah ya wajabta masa tajdidi kullum, ko yana so ko baya so, alal aƙalli, alal aƙalli so biyar. In ka zo kiran sallah, la ilaha illallah, tajdidi imani, jaddidu imanakum, imanakum da qawli la ilaha illallah. Ka zo sallah, la ilaha illallah. Ka zo iqama, la ilaha illallah. Wannan tajdidi ne. To me yasa Shehu bai ce a jaddada masa musulunci, bai ce a jaddada masa a ɗariƙarsa? Ko ba haka ba? Ya ce a jaddada masa ɗariƙa, ma bai ce a jaddada masa musulunci ba. Ai shi ɗaki a cikin gidan ko cikin gida ne ke cikin ɗaki? Wanne ke cikin gida? Ɗaki ke cikin gida ko? Duk inda aka ce ɗaki, je ka ɗaki na biyu a ina ne? A cikin gida ne ko? To saboda haka ai ɗariƙar Tijjaniya ɗaki ne a cikin musulunci. So in an jaddada ta, musulunci ma ta jaddada gaba ɗaya kenan. Ko ba haka ba? Musulunci ta jaddadu gaba ɗaya kenan. Dama ba kuma cikin ɗariƙa istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah. Shi kenan. In ka zo gun muƙaddamin Shehu Tijjani ka ce ka bani ɗariƙa, zai ce zan gaya maka sharuɗa. In ya gaya maka, ya gaya maka, ya gaya maka, sai ce to abin da ake ce ma ɗariƙa lazimi, wazifa, zikirin juma'a. Abin da ake ce ma zikirin lazimi, istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah. Shi kenan. In ka ga dama ko addu'a ka kai Shehu Tijjani, kuma ɗariƙa ka lafiyar ta nan. An fahimta da kyau? To saboda haka kullum in aka haɗu a jaddada mu zuciyar juna imani, shi ne mu riƙa ƙoƙarin kyawawan ayyuka da ibada, a rage yawan bacci, a yawaita ibada. Duk abin da kake takama da shi a duniya, kai ka san wanda ya fi ka. To balle haka kai kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, maqaman mahmuda. إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم ووقاهم عذاب الجحيم. آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين كانوا قليلا من الليل ما يهجعون. Haka Allah ke riƙe salihan bayinsa. Allah ya sa mu dace idan muka ga farkon watan lafiya, Allah ya sa mu cikin wanda za su yi ƙarshen shi lafiya. Alkhairai da arzuka da Allah ke bayarwa a cikin, Allah ya sa mu cikin wanda suke da rabo, kuma rabo mai yawa a cikinsa. Duk mutumin da kaga bai bar saɓon Allah a cikin wannan watan ba, to wannan mutumin malamin shedan ne, ba shedan ne, malamin shedan ne. Domin shedanu duka da shi da rundunarsa, in watan Ramadan ya yi ɗaurin su ake. Ba sai sun yawo sun shiga su kaza ka je kai ba, to sai zama kuma bai bari ba. Kaga shi ya riga ya zama shedan ɗin shi kanshi. Mala'iku suna mashi kallon Muhammadi, shi yasa su ɗaure shi, suka ƙyale shi, sai ci gaba da shedancin, ba a ɗaure shi ba, an bar shi saboda albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka da duk mutumin da kaga bai dage ya nema ma kansa abin da Allah zai gafarta masa a cikin wannan watan ba, to bai damu da gafarar ba ne, ko kuma bai yarda da gafarar ba ne, ko bai yarda da rahama ba, ko bai yarda da yardan Allah ba. In ka samu yardan Allah a cikin wannan watan ba, har abada fa, har abada fa. Kuma duk mutumin da yake ci yawan lokaci yana saɓon Allah, wallahi kanka tambayi wani malami, tuba ne da imani tsakaninka da Allah ba cikakke ba ne.